Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ina muku barka da warhaka, yan uwanmu, abokan tafiya, yan jarida. A wannan rana yau ga mu a wurin da muke kira da Turanci constructively warehoused a cikin Custom Barracks na Kofar Sauri. Za ku ga da idanunku cewa shi al'amari na auction abu ne da yake da bisa doka. Sashe na 191 ya ba da wannan damar ta dangane da harkar auction, da wanda harkar gwanjo kenan, shine auction, a yanda ita hukumar hana fasa kwabri take da dama a ƙarƙashin wanda yake jagorancinta, mafiya shine minista na kuɗi yanzu, shine finance minister, shine chairman na board. Shi kuma CGC, shugaban hana fasa ƙwaurin, shine vice chairman, wato mataimakin shugaba na wannan board. Ita board daman ana kafa daga shugaban ƙasa take fitowa, saboda haka tana wakiltar shugaban ƙasa ne. So bisa ga doka na sashi 161 na shi ainihin kundin dokokin hana fasa ƙwauri da damar da aka ba su, ya bar damar a wannan al'amari. So akwai al'amari ne tsararre kuma bisa doka. To in an zo wannan wuri, a idanun ku kun gani cewa ga motocin nan a yanayinsu sun zama wata da Turanci an su scrap, mafiyansu duk matattu ne, sun daɗe da zuwa da kuma yanayin da aka tsince su, saboda haka aka ba da su. To shi ainihin hikimar ita ce abin da shi shugaban hana fasa ƙwauri yake yi, a Kanar Hamidu Ali mai ritaya, abin da yake ba da hikimar anan ita ce da yake faɗi, in ka aka ba waɗannan kamfaninnika da suke sarrafa harkar ƙarafa wannan motoci, ƙa'idar da ya bayar, ba za ta bar gurin nan ba sai sun sassara su, sun koma abin da ake kira spare part, sun zama su ne raw material da Turanci. Su waɗannan su ne za a bayan an tara su, an sassara su, an sa su a mota, mai shi da aka ba allocation zai kai su kamfani. To ya ake yin allocation ɗin ko ake yin al'amarin? Muddin in ka taso ka samu takardarka da ake kira allocation paper, in ta zo munan muna da kwamiti, za ka zo gaban kwamiti, kwamiti za su duba su ga cewa takardar nan ta gaske ce, ma'ana shine kamar scrutinizing, scrutiny, za a tabbatar da a tantance cewa takardar ta zahiri ce, ta gaske ce. Shikenan, sai a tura ka, ka je ka biya kuɗinka a account. Za ka je banki, wannan kuɗi su ake kira other federal government fees, za a sa federal, I mean, fees account, ya zama kuɗin gwamnati. An tabbatar ga receipt an baka, sai a taho nan. Su da yan kwamiti akwai wanda suke da su a nan, zai suna maka motocin nan, su ake kira lot number, location inda wuraren suke, wuraren da motocin suke. In ka ga motocin waɗannan, sai ka ɗauko su, ka ɗauko tun daga kan mota mai ja har zuwa kan panel beaters, makanikai za su zo su kwankwance motar nan, su sassara ta, sai ka ɗauka ka zuba a cikin abin ɗauka, wato means of conveyance, shi ma dai ko da truck ce misali, trailer ce ko Canter da sauransu. In ka zuba, abin da ake tsammani shi za ka ɗauka ka tafi da su kamfaninka, inda kamfanin za ka ci gaba da sarrafa su zuwa wani abu daban. Ka fito da na ɗaya, an samu ayyukan yi, sannan an samu ko da harkokin haraji na ƙasa, sannan an samu abu da ake kira an rage yawan wannan motoci suke matarkace a nan. Kamar yanzu wannan motoci, misali Peugeot 504 ɗin nan da nan ake kiransu gwarama, su ne ake iya sake musu tsari sai shiga kowanne kafa da ba za sauran motoci ba su iya shiga ba, don a yi su moga. Yau an ka ɗebe wannan motocin, ka raba Katsina da irin wannan motar, sai dai kuma wani abun na gaba kuma. Amma dai wannan masu ƙarfin ka raba su da shi, shine babbar hikimar. Sannan duk wani wanda yake da sha'awar wane yana jin daɗi, to shi ma in ya ga gashi wane yana yi, an ƙwace ta, gashi an ba wani, an ma sassara ta ma, to shi ma zai kuka da kansa, ba zai ma shiga wannan harkar ba. Wannan shine cikin hikimar. Da wannan muke kiran jama'a da cewa da Allah da a yi daina yawan sauraron 'yan kayi nayi, 'yan jita-jita da 'yan yaɗe-yaɗen abin da ba ga zahiri ba, labarin ƙanzon kurege. Waɗannan sun suke kawo wato misali matsala ga al'umma. Shi yasa muke tabbatar masu cewa yanzu kwastam ɗin ba ta jiya ba ce, wannan kwastam ce ta zamani, tafiya take tare da babban tsarin ta na duniya, that is WCO muka faɗa, shine wato hukumar kwastam ta duniya, wanda Najeriya mamba ce, hukumar hana fasa ta Najeriya mamba ce, tana cikin su.
Kuma tana tafi da dukkan wani tsari na zamani da zo. Saboda haka ɓangaren mu na zamani su ne kamar e-custom, tabbas suna nan cikin bincike na ainihin irin waɗannan mutane masu yaɗa labarin ƙanzon kurege, kuma nan da ba daɗewa ba za a kai ga kama wasu daga cikinsu, wanda ana kama su dama akwai dokar ƙasa da aka yi, shugaban ƙasa ya rattaba mata hannu, na duk masu wannan yaɗe yaɗen jita maganganun marasa ma'ana masu kawo husuma, tashi hankali ga jama'a. Abinda Najeriya mun ƙasa take so shine ka zama ɗan ƙasa na gari, ka yi faɗi alheri ko ka yi shiru. Wani abin da yake faruwa kenan. Saboda haka wannan muna amfani da damar mu kira jama'a cewa da Allah duk waɗannan abubuwan da ba su da buƙata, ba a buƙatar su, a haƙura da su. In kana sha'awar wannan harkoki na sana'a ta danganci harka ta hukumar kwastam ta hana fasakwauri, to ka zo, akwai tanadi tanadi da gwamnati ta yi maka, wanda insha Allah mu kuma za mu maka kyakkyawan bayani da kuma damammakin da ta bayar wanda za ka amfani da su don ka ci gajiyar al'amarin. Da fata wanda muke cewa Allah ka mana zaman lafiya a ƙasar mu, kuma Allah ya riƙo ga shugabanninmu, ya nuna musu gaskiya, ba su ikon binta, mu kuma ba mu ikon biyayya don mu samu tsira, mu samu ƙasa ta gari wadda 'ya'yanmu za su alfahari ta nan gaba. Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya.
Haruna Sheka.
To, Malam Garba Haruna Sheka, gashi cikin hukuncin Allah an samu nasarar samun wannan gwanjo da hukuma ta hana fasakori ta yi. Shin ya aka kuka samu nasarar samun wannan kaya?
Mun sami nasarar samun wannan kaya ta wajen wanda da muka ji labarin ana son za a yi gwanjon su. Shine kamfaninmu suka nema aka bamu, muka je kuma muka biya. Sannan muka ɗebo leburorinmu masu aiki, masu sara nan da masu kwancewa, suka zo suka kwankwance su. Yanzu haka shine kan aikin da muke yi, za a gansu ga suna aiki din.
Shin ta ina kuka biya kuɗaɗen da aka caje ku?
Mun biya da account ɗin custom office da kuma Central Bank da muka biya.
To. Yanzu ku me za ku yi da wannan wanda kuka sara?
Za mu ɗauka mu kai gurin da za a narka shi ne domin a sarrafa shi. A sarrafa ta wani hanya din. Eh, kamfani gare mu. Kamfanin muna harkar scrap ne, muna sayan su karafuna ne, muna sara su. Harkar da muke kenan. Haka.
Wane jin daɗi za a nuna ga gwamnati?
To, mun yi farin ciki kuma muna godiya da bamu wannan damar da aka yi. Domin da mun ɗan tsaitsaya kaɗan, abubuwa ba sa iya tafiya da kyau. Amma sanadiyar wannan mun ɗan samu damar da za mu ɗan motsa don mu iya taimakon mu da kuma su waɗannan da suke aikin nan su ma su samu su taimaki kansu da kansu akan wannan abun da muke. Don haka muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma muna fatan za a kira mu idan wani abun ya sake faruwa a wani wajen, ko ina ne za mu je a nan Najeriya insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Sunana Hamza Aliyu Kankiya.
To, Malam Hamza Aliyu Kankiya, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da wannan gwanjo da aka yi na hukumar hana fasakori. Shin yaya kuka samu wannan nasara?
Mu ne ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya akan yadda suka ba mu goyon baya, suka fitar da approval na cewar sun ba da wannan gwanjo, kuma duk wanda zai iya bibiya ya bibiya zai samu, za a sayar mana akan farashi mai sauƙi. Kuma cikin hukuncin Allah mun bi mun samu, kuma an saida mana da mu mutanen Katsina na wasu gefe daban-daban.
To, yanzu ku me za ku yi da wannan abu?
Mu dama muna da kamfani wanda muke siyan scrap, mu ɗora, mu narka, mu kai kamfanin rodi a narka a yi rodi, wasu kuma ƙarfen a yi wasu masana'antu da su.
So kuɗaɗen nan da kuka biya, ta ina kuka biya su?
Mun biya ne ta ƙarƙashin Central Bank of Nigeria. Muka je aka ba mu takarda, muka yi payment, ga ma takarda, ga certificate ɗin ma kamar haka.
Yau ɗauko mana takardar, irin takardar.
Ga takardar nan da receipt ɗin da muka biya a ko ina a banki.
Eh, juya juya musu.
Yawwa, ga receipt ɗin da muka biya a bankuna iri daban-daban. Wannan takardu
Bashe nuna, bashe nuna.
Wannan takardu su ne hukumar kwastam ta ba da, da takardu da receipt waɗanda za mu je wurare daban-daban mu biya. Mu biya account guda biyu ne. In ka biya a nan, za ka biya a Central Bank of Nigeria, za ka biya kuma a hukumar kwastam. Idan ka biya, za su baka waɗannan takardu kamar haka, za su fidda maka lambobin motocinka su baka. Shine, amma duka motocin nan gaba ɗayan scrap ne, condemn ne. Ba wani mota da za a ɗauka a fita da shi. Za mu yanka shi a nan ne mu ɗora shi a mota kamar trailer kamar haka. Wancan trailer nawa ne, motan kuma nawa ne. Za a ɗauka a ɗora a je a kai kamfanin ƙarfe a narka. Ya abu. Ma Allah godiya game da yadda muna nan dama muna zaune. Kowa ya san halin da yadda ƙasa take ciki. Mutane suna ɗan maƙalƙale, babu abin yi. Amma ta dalilin wannan da gwamnati ta ba da auctioneer, muka fito muke ɗan saisaya masu ɗan jari a hannunsu don al'umma su amfana. Kuma alhamdulillah, mun gode ma Allah da wannan hukuma ta ba da umarni cewar a sassara wannan abu a mai da su kamfanin ƙarfe a narka don al'ummar ƙasa su amfana. Kuma mun amfana, alhamdulillah, mun gode.
To, masha Allah.